Madalla masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke gayyatar 'yan jaridu da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan wasu daga cikin kanun jaridu da safiyar da muka ɗauka. Inda safiyar nake tare da Abdullahi Musa Makka, wanda kuma shine mawallafin wato mujallar ta Fitila, kuma insha Allah shine za mu yi fashin baki da sharhi akan wasu daga cikin kanun jaridun da za mu ɗauka. Malam Abdullahi, barka da safiya. Da fatan an tashi lafiya. Masha Allah. To bari mu ɗauki batun da kuke ta kunce gashi dai a rubuta a gashi a rahoto, amma dai har yanzu ana ganin a mamaki ko kuma faruwa al'amarin na batun na da a ce bayan tsige tare da yin ritaya masu manyan hafsoshin tsaro, batun da ke cewa an ƙaddamar da wani hari awa kace sa'a ɗaya kenan bayan wannan abin da hukunci da shugaban ƙasa yanke, an kai wani hari a dajin Sambisa wanda sojojin suka kai, kuma wuri ne wanda kusan wurare huɗu ma da ake tunanin cewa ba a taɓa kai hari a irin wannan wajen ba. Idan batun nan ya tabbata, me hakan ke nufi? A iya cewa fatan da 'yan Najeriya ke yi ko kuma abin da ake ganin shi ne ke kamo hanyar tabbata?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan safiya. Masu kallon mu, Malam Abubakar, barkanmu da safiya.
Barka dai.
Duba da yadda 'yan siyasa a yau har da jami'an tsaro da sauransu suke yawaita ba da labarai akan wasu abubuwa, sai bayan ɗan lokaci sai ka zo ka ji abin ba haka ba ne, wani kuma sai ya tabbata. Amma yanzu a shekaran jiya, shugaban Muhammadu Buhari, bayan kiraye-kiraye na fiye da shekara ɗaya da rabi zuwa biyu na ya canza wa'annan hafsoshin sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa, amma ya yi kunnen uwar shegu da mutane da mahangarsa ta matsayin Point of correction.
Ya yi jinkiri ne za a ce.
Ya yi kunnen uwar shegu, a will repeat the word, da mutane saboda duba da cewa shi yana da hanyarsa da yake samun labarai na intelligence na tsaro na ƙasa ya bambanta da yadda kai da ni muke samu. So some extent za ka iya using word ɗin ya kunnen uwar shegu ko kuma ya yi jinkiri yana nashi kallon tukunna ya ga menene.
Saboda ilimin ya bambanta da yadda muke samu da wanda idan kallon da muke wa al'amarin da yake kallon shi.
Yauwa, kamar Malam Garba Shehu ai ya yi magana yake cewa har yau fa shi shugaban Muhammadu Buhari bai ga laifin wa'annan mutanen ba. Yana tabbacin shugaban Muhammadu Buhari na kwana ya tashi da damuwan da ta damu mutanen Najeriya. Su ma wa'annan service chiefs ɗin yana kyautata musu tsammanin haka. Masha Allah, Allah ya sa haka ne. A shekaran jiya bayan sun tafi, jiya sai labarai suka soma yawo. Tun wajen 1 ko 2 na rana ya kusa ya tallying da lokacin da aka yi announcing
Ba ku iya kusa
yawa da tuɓe su Tukur Yusuf Buratai da Baba Sadiq Abubakar da sauransu, cewa an ƙaddamar da wasu hare-hare a jihar Borno. Ka fahimta? Hare-haren nan kuma an iya penetrate, an iya kutsawa inda tunda ake yaƙi da Boko Haram ba a taɓa kutsawa ba. Mu kalli wannan abun da ido na basira, Malam Abubakar. Ni da kai duka 'yan ƙasa ne, mun kuma san abubuwan da suke kai komo. Wannan in ya inganta, wannan abun ya faru.
Na kai harin kenan.
Na kai harin kuma an yi nasara, Allah ya sa haka ne. Ka gane ko? In har ya inganta, to nasaran wane ne? Nasaran Buratai ne da aka cire shi a ofis alhali na cikin Borno yana yaƙi? Ko kuma nasaran sabon shugaba ne? Ana son a riƙa wasa da hankalin mutane zuwa wasu lokuta. In wannan maganar bai inganta ba, za mu dawo da shi a muhalli na farfaganda.
Wato
Propaganda strategy da ake amfani da shi.
Na yaɗa jita-jita.
Jita-jita. Saboda a iya gwada maka cewa waɗannan mutanen fa da aka kawo sun san me suka zo yi, kuma ba tare da haɗa awa 24 ba har sun iya buɗe wani waje Kuma sun iya yaƙan wani gu, suka yi destroying sansanin 'yan Boko Haram, suka yi nasara. Ka fahimta?
Na'am.
So akwai, is under question mark, yana akwai alama na ɗigo na tambaya, saboda muna da buƙatar dai a gamsar da mu, a gaya mana cewa sakamakon operation ɗin da Buratai tafi aka samu wannan nasara, ko kuma wannan ne da ya zo sabo.
Tambaya. Daga cikin abubuwan da 'yan ƙasa ke magana ko kuma sharhi da ke faruwa, akwai wasu ƙalubale da ake tunanin cewa tabbas waɗannan manyan hafsoshin tsaro za su fuskanta, in ma wani abu mai alaƙa da abin da muke magana yanzu wanda ka ambata, ko kuma wani abu makamancin haka. Da yiwuwa waɗanda daga cikin irin ƙalubalen da su ake sa ran waɗannan manyan hafsoshin za su fuskanta kenan.
Wanda suka tafi ko wanda suka shigo?
Waɗanda suke nan, dan ana magana wanda suke nan.
Kaga ƙalubale already, in za ka kalli abin da ido na basira, akwai ƙalubale mai yawa a kansu. Duba da cewa wa'annan wanda suka tafi a shekaran jiya, ka fahimta ko, sun tafi ne bayan sun ja lokaci mai tsawo. Mutanen ƙasa sun gaji da su a kiraye-kirayen da ake yi kullum, wanda hatta na ita majalisa ta ƙasa ta yi irin wannan kiraye-kirayen cewa waɗannan mutanen a sauya su da wasu. Ka fahimta ko? Amma wannan bai samu ba daga gefen zartarwa na shugaban ƙasa. Bai ce komai a kai ba. Mutanen ƙasa sai kawai shekaran jiya muka ji cewa ya sauke su. To abin da suka yi na daidai Allah ya kyautata mana. Amma ana ta begen dama wannan abin ya faru. So wanda suka zo, akwai abubuwa da yawa a ƙasa. Ɗauko wannan maganar na Tukur Yusuf Buratai na cewa wa'anda suke matsawa su tafi. Ko da fa sun tafi fa, matsala ta Boko Haram tana nan, ba kuma lallai ba ne a iya gamawa da ita.
Kamar yadda aka yi sun taɓa irin haka.
A cikin ɗan lokaci ba, ƙila shekara 20. Ka fahimta ko? So waɗannan mutanen sun zo yanzu suna da buƙatar su zagaya dukkan inda muke da dakarun tsaro a ƙasar nan.
To ba ganin dama tunda dama su suna da cikin tafiyan kuma suna ba ganin zai zama musu cikin sauƙi saboda dama suna cikin harkar tsaro.
Zai zama musu cikin sauƙi kamar yadda ya zo wa Buratai cikin sauƙi sanda ya zo. Ai sanda Buratai ya zo begensa ake, ana ta kwaɗayinsa. Har aka fito da nasarorin da ya samu. 'Yan ƙasa suka yi ta madalla, suka yi ta san barka suna masa addu'a.
Da addu'o'i.
Ka fahimta? Amma a ƙarshe what happened? Abubuwan da suka faru shine ana ganin cewa dabarbarun da Buratai da sauransu suka zo da su, dabarbaru ne wanda sun zo sun gwada allon, sun gwada, sun biya allonsu. Ka gane ko? Kaman sun gama. To su tafi mana wasu su zo. Shine essence ɗin dama, shine fa'idan dama canjin, don a samu wasu su zo da fresh tunani. Tunda su wa'annan ai duk da sun san abin, amma ba su da capacity ko kuma ya zan saka ba su ba su da iko da ƙarfi da za su iya samun dukkan
Iko da ƙarfin damar zagayawa da isar da isar da
damar zagawa a kan kansu, kuma abun su yi shi da mahangarsu, ka gane ko, su fito da strategy, hanyoyi na yaƙan wannan annobar da ta same mu. Kada ka mance Buratai ya zo Boko Haram ne da ɗan kaɗan daga cikin satan shanu. Amma yanzu abin ya girma Boko Haram, ya girma satan shanu. Yanzu satan mutane ake, satan kuɗaɗen mutane ake, gonaki ba a iya zuwa sai ka yi hayan soja ko ɗan sanda ya raka ka je ka girbe abin da ka noma. So baka da guarantee. Problem ɗin Najeriya kullum yana girma ne. Allah ya sauke. So wa'annan mutanen sun zo suna cikin ƙalubale mai yawa. Kuma in ya inganta cewa Goodluck Ebele Jonathan sanda ya ƙara zaɓe na sati 6 ya yi amfani da munitions, ya yi amfani da su hukumomi na tsaro na wajen wannan ƙasa, amma wanda suke registered certified companies, suka zo suka yi yaƙi a cikin sati 6 nan, suka ƙwato local government guda 14. In ya inganta wannan, to a yanzu mun fi buƙatuwa da irin wannan abin Jonathan ya yi na ɗaga zaɓe da ya yi na yaƙar Boko Haram har aka iya samun local government 14. In har ya inganta, Yanzu mun fi buƙatar wannan, saboda ƙasar da kake da mutane kama daga miliyan 140 da ake magana initially, yanzu muna maganar miliyan 217 ko da miliyan 225. Amma da military da paramilitary gaba ɗaya in ka haɗa su, ka haɗa 'yan gora.
Haɗa gora.
Eh, gaba ɗaya in ka haɗa su ba za su baka miliyan 5. A kwanakin baya gwamnan jihar Katsina, Aminu Bello Masari, yake ambato wani local government, ƙaramin hukuma, yake cewa caji office na 'yan sanda da yake ƙarƙashin ikon wannan ƙaramin hukuma, 'yan sandan da suke wajen gaba ɗaya 80 ne.
A faɗin ƙaramar hukuma ɗaya.
Faɗin ƙaramar hukuma ɗaya. Amma wannan particular ƙaramar hukuma tana da ƙauyuka sun kai guda 100. So ko ɗan sanda ɗaya za ka je ka aje a kowane ƙauye, akwai ƙauyukan da ba su samu.
Idan aka kalli wannan batun kenan, a iya cewa ƙarancin ma'aikata ko ƙarancin jami'an tsaro na ɗaya ko daga wasu daga cikin ƙalubalen da waɗannan sabbin shugabannin tsaro za su fara fuskanta kenan.
Eh, in ka lura, a ƙalubale na foot soldiers, me ake ce musu, jami'an tsaro da kake da su a ƙasa, wanda kake da iko da su, sun karanta a Najeriya. Akwai buƙatar a sake ɗaga lambar su ya wuce adadin da yake, in bai ninka ba. Wannan zai sa ka samu jami'an tsaro masu ɗimbin yawa. Idan wata husuma ta taso, za ka iya tura wasu nan. In wata husuma ta taso, za ka tura wasu nan. In wata taso, za ka tura wasu can, kuma kana da wasu. Wannan yana baka ƙwarin gwiwa. A da muna 'yan ƙananu ana bamu labari, in aka ce maka ga soja, soja ɗaya zai iya gadin unguwarku. In dai ya saki bullet guda ɗaya biyu a sama, zai iya gadin unguwarku. Shi ne fa zai shiga can layin, ya shiga can layin, ya yi ihu. In aka matsa, in an ci sa'a sun kai uku, sai wancan ya koma da gaske ya daka ihu, wannan ya amsa, wancan ya amsa, ya ta'asa dukkan unguwar ya wanda siege, an kewaye unguwarku. Ba haka ba ne. An baka wani irin abu ne na cewa sojan zai iya delivering. Ka gane ko? Sojan an baka cewa da gaske sojan soja ne, zai iya isar da abu. Kamar yadda a baya ana kallon Bahaushe, in ka tafi kudu, ƙasashen kudu, ƙasashen Inyamurai da sauransu, in ka tafi ka ga Bahaushe, Igbo ya yarda in yayi ciniki ya ba Bahaushe nan ajiya, yana ganin yana da amana. To haka aka ɗauki sojoji a baya. Amma a yanzu ni da kai, Malam Abubakar, mun ga inda soja ke gudu yana yada bindigarsa, yana ihu, yana yaga kakin da ke jikinsa.
Zai yi faranta kanshi da aikin kenan ma don ya samu
ya samu tsira da ranshi. To me yasa haka? Wa'annan mutanen fa su ne suka zagaya ƙasashen duniya, suka registering success da sunan Najeriya. Ka fahimta ko? Suka tafi suka yaƙi, suka ƙwato wasu wajeje ma masu ɗimbin yawa. Aƙalla zan iya ambata maka ƙasashe guda uku. Suka je ƙasa tana tangal-tangal, suka je suka dawo da ita, suka kafa ta. Abin ka gane ko? So wa'annan sojan a ce maka suna gudu, there is something behind it. So wa'annan ƙalubalen da ke kan wa'annan sababbin hukumomi na tsaro da hafsoshi na tsaro, suna da buƙatar tukunna su gano allowances ɗin wa'anda suke akwai a yau, sojojin da suke a ƙasa, allowances ɗin suna isa gunsu daidai, asibitocin su da na iyalansu lafiya lau suke, ka gane, makarantun 'ya'yansu da sauransu lafiya lau suke. Idan ka samu asibiti da makaranta lafiya lau yake standard, ko kashe ka aka yi ka san cewa 'ya'yanka za su je makaranta mai kyau, ko kashe ka aka yi ka san cewa 'ya'yanka za su gaji wani abu daga cikin haƙƙin abin da ka yi aiki a kai. Amma a yau za ka ga soja yana gogori, bayan ya mutu sai a kwashe shekara 2 bai soma samun wani abu, iyalan shi ba su samun wani abu daga cikin abin da shi ya bauta wa ƙasa a kai.
Malam kenan ba iya matsalan a kunce ƙalubalen da ake gaban waɗannan jami'ai ba, ko in ce ɗan Najeriya ma kacokan da ake murnan an samu sauyi ko kuma za a nan. Wato idan ba a taɓa wannan fannin ba, wato ba a fito ba ne ake matsa wando kenan, abin da Hausa ke cewa.
Good. Yanzu a yau idan akwai generator, akwai inverter a nan farin wata inda muke zaune yanzu, akwai cameras, duk studio an ware mata kyamara guda 10. Amma ma'aikacin gidan baka ba shi tuwo ya ci ba, bai samu fresh tunani ba, ta yaya zai baka labarin da kake so? Ta yaya zai maka aikin da kake so? Makami kaɗai Makami da ake kullum a ce an cire kuɗi an siyo makamai, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. In ba inganta rayuwar wanda zai riƙe wannan makamin ba, bai da bambanci da yanzu Bafulatani da yake a cikin daji.
Wanda ake zargin su ta'addanci.
Eh, zai wanda bai iya rubuta sunansa, ko Ado ne ko Audu. Kalmomi ne guda uku sai huɗu. Ka gane ko? Bai iya rubuta su, amma zai samu AK-47 ya firgita gari gaba ɗaya a tashi, sai ya banka wa gari wuta. Bai da wannan conscious ɗin na ɗan adam.
Tunani da tausayi.
Na ɗan adam. Ka gane ko? So kana da buƙatar wa'annan shugabannin, ƙalubalen da ke kansu a gurguje mu ɗauki guda uku. Na biyu, su inganta rayuwar wa'anda suke shugabanta, wanda suke fatan su je, muke fatan su je su yaƙa, su je su yaƙi a cikin daji, su yaƙi maƙiyan ƙasanmu. Ana buƙatar a inganta rayuwarsu. Ana da buƙatar su duba, su kalli jadawali na aiki wanda wa'ancan shugabannin na baya, ba Buratai ba kaɗai. Kama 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 su koma baya har su Dambazau, har bayan Dambazau, su duba wani irin hanyoyi suka bi suka yi nasara. Sai su pinpointing wannan da wannan sun yi nasara, ok, me suka yi suka yi nasara? In suka yi kaza da kaza, ok, ni zan ƙara a kai, zan fita. Mutanen ƙasa, ka gamsar da sojan ka da zai maka aiki, ka gamsar da sojan ka na ruwa, na sama, na ƙasa. Ka gane ko? Ka gamsar da wa'anda suke da alaƙa da dukkan tsaro. Yanzu akwai wani abu da ya soma fita. Da ɗan ƙasa yana da kishin ƙasarsa, ya san ya tafi a guje in ya ga wani abu zai tashi ya je ya alerting jami'an tsaro. Amma a yanzu wasu daga cikin jami'an tsaron, ba duka ba, wasu daga cikin jami'an tsaron ana zargin suna da hannu wajen dafa ma 'Yan ta'adda.
'Yan ta'adda.
So in ka zo ka ba da information, virtually kamar kana digging grave ɗinka ne.
Sa kanka a cikin To Allah ya kyauta mana, Abdullahi.
Amin ya Allah, Malam Abubakar.
Masu kallon mu, Abdullahi Musa Makka kenan wanda muka kasance da shi a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu. Inda zan yi ban kwana da shi kuma kamar da gani lokacin da za mu je kashi na biyu na shirin Idon Mikiya tare da Aminu Dahiru. Masu kallo, mu kasance da Aminu Dahiru.